Na uku tana ci gaba da tafiya a cikin tsari. Insha Allah ABS tana biye da wannan masira din tun daga birnin Najaf har zuwa wannan hanyar da ake tafiya, wato hanyar Karbala. Sannan kuma ABS, kamar da ta alƙawarta, za ta kawo muku raki. Insha Allah kai tsaye yanzu za mu je ga su Malam Abdul Hamid domin mu ji abin da za su faɗa dangane da wannan tafiya ta 40.
Na? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillah, wannan tafiya mai albarka, tafiya ta arba'ina na ainihin Imam Hussein. To, da yake ni wannan shine karo na farko da nake wannan tattaki. Mun san a gida mun sha yin tattakin arba'ina a Zaria tun kamar shekaru sama da 10. To, amma alhamdulillah, wannan gaskiya ya ƙara nuna mana karama da darajar Imam Hussein alaihi salam. Muna ƙara godiya ga Allah Ta'ala da ya sanya mu cikin ma'abota wilaya, ma'abota ainihin biyayya ga ainihin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Muna kuma godiya ga jagoranmu Malam Zakzaki hafizahullah, wanda albarkacin da'awarsa ne muka shiryatu zuwa ga wannan tafarki na ainihin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Ba abin da zan ce a wannan masira illa godiya ga Allah. Kamar yadda Allah ya tabbatar da ni cikin tafarkin a'immatu Ahlul Bait, muna roƙon Allah kuma ya ɗauki rayuwarmu ya tashe mu tare da a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Wannan shine sako na. Allah ya saka da alheri.
Akwai wani kira da za ka ƙara yi dangane da?
To, yanzu ni dai kira dai guda ɗaya ne na cewa musamman 'yan uwanmu waɗanda ne suke Najeriya a gida, waɗanda suke da ɗan abin hannunsu, kai ko ma wanda bai da shi, ya yi fatan Allah Ta'ala ya kawo shi ya samu albarkan yin wannan tattaki na 40 nan. Wanda yake da abin hannunsa kuma ya yi tattali ya zo ya gani yadda ainihin ake hidimtawa ainihin bayin Allah tafarkin Allah. Fatanmu kenan ya zama na ainihin al'ummanmu ya zama na yadda sauran al'ummu suke zuwa ake tuɗaɗa ake wannan tattaki, ya zama na sauran masu ɗan abin hannunsu da ma sauransu, ya zama na ainihin an zo an yi wannan musharaka na wannan tattakin arba'ina ɗin a nan ƙasar Iraki. Wannan shine babban kira na kenan. Allah ya tabbatar da mu. Kuma dama hikimar tattakin shine dai dawo da ruhin addini. To, ko da mutum bai samu zuwa ba dai, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ainihin ya ba da rayuwarsa saboda addini, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam ya ba da rayuwarsa don ganin ainihin saƙon Allah da addinin Allah ya tafi da wato rayuwar al'umma, an bi Allah kamar yadda Allah halicce mu ya sanya mu mu zama masu ibada gare shi.
Insha Allah, muna godiya sosai.
Muna godiya.